Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. A jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan jawabi buɗaɗɗiyar takarda ce ko buɗaɗɗiyar wasiƙa ce daga Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, wacce take ɗauke da dukkan shehunnai na ɗariƙar Tijjaniya. Muke so mu yi ta kai tsaye ya zuwa ga mai girma shugaban ƙasa na Najeriya kuma babban kwamandan sojojin Najeriya, da kuma musamman 'yan majalisu na Najeriya, majalisar dattijai da majalisar wakilai, dangane da halin da ƙasar Nijar take ciki. Shehunan Tijjaniya gabaki ɗaya sun haɗu akan cewa suna kira ga gwamnatin tarayya da ta yi duk abin da za ta yi na ganin an warware matsalar da Nijar take ciki ta hanyar diflomasiya, ta hanyar zaman lafiya, ta hanyar kwanciyar hankali, ta hanyar da ba za a zubar da jinin mutum ko ɗaya ba. Shehunan Tijjaniya, musamman na Majalisar Shura, ba sa goyon bayan yin yaƙi da sunan Najeriya ko da sunan ECOMOG da za a faɗa Nijar da mutanenta. Muna son mu tabbatar da gwamnatin Najeriya cewa duk da shata iyakoki ya bambanta Najeriya da Nijar daban, amma mu a addinance da ƙabilance da al'adance babu bambanci tsakanin mutumin Najeriya da mutumin Nijar. Addininmu ɗaya, yarenmu ɗaya, ƙabilanmu ɗaya, huɗɗanmu ɗaya, auratayya duk. Wanda duk ka gani a nan za ga asalinsa ko mahaifansa daga Nijar ko daga Nijar daga Najeriya. Ba mu da wani bambanci tsakaninmu da su ta hanyar al'adarmu, ta hanyar yarenmu, ta hanyar addininmu. Abinda duk ya shafi Nijar ya shafi Najeriya. Abinda duk ya shafi Najeriya ya shafi Nijar. Sun taimake mu a lokuta da yawa, mun taimake su a lokuta da yawa. Saboda haka ba farin cikinmu ba ne a ce yau jinin mutum ɗaya ya zuba a Nijar. Yana da kyau Najeriya ta kai wa Nijar ɗauki ta yadda Nijar za ta warware matsalolinta cikin zaman lafiya, cikin fahimtar juna, cikin girmama juna, amma ba ta hanyar zubar da jini ba. Ba ma goyon baya, kuma muna kira ga shugaban ƙasa da ya duba wannan magana, kuma muna kira ga 'yan majalisu, musamman Senate, wanda kamar yadda tsarin mulkinmu ya tanada, shugaban ƙasa bai da ikon ya ɗibi sojin Najeriya ya kai wani waje su yaƙi sai da izininku. Saboda haka muna kiran ku, muna ƙarfafa ku akan cewa kar ku amince da a yi wani abu da zai kawo zubar da jini da ɓata zumuntar da take da ɗaɗɗa tsakaninmu da 'yan uwanmu na Nijar. Wannan yaƙi idan an yi shi, mu a wajenmu yaƙi ne wanda mu aka yaƙa, domin duk wanda aka yaƙa aka kashe a Nijar, to ɗan Najeriya aka kashe. Kamar yadda in an kashe a Najeriya, to ɗan Nijar aka kashe. Saboda haka malamai, musamman na ɗariƙar Tijjaniya, ba sa goyon bayan wannan yaƙi, ba sa goyon bayan zubar da jinin mutum kai ko akuyan Nijar da sunan yaƙi daga Najeriya, ba ma goyon baya. Domin wanda duk aka yaƙa, mu aka yaƙa, domin addininmu ɗaya, yarenmu ɗaya, al'adarmu ɗaya, kuma ba yaƙanmu suka yi ba, balantana a ce kare kai muke yi. Wata harka ce ta faru tsakaninsu, mu a matsayinmu na 'yan uwansu kamata ya mu je da sunan sulhu, mu je da sunan daidaito tsakaninsu, mu je da sunan tattausar wanda yake azzalumi, a wato a masa nasiha, a gargaɗe shi, wanda aka zalunta a haƙurƙurtar da shi. Wannan shine aikin da Najeriya ta kai ita kamata ta yi tsakaninta da Nijar, amma ba kai sojoji ba, ballantana a zubar da jinin wani, ballantana a kashe. Muna ƙara kira ga 'yan majalisu da su yi wa Allah, su yi wa annabinsa, su ga duk ƙoƙarin da za su yi sun fahimtar da mai girma shugaban ƙasa akan cewa yaƙi ba shine abin da zai kawo zaman lafiya a Nijar ba.
Misalai da yawa sun faru. An yi yaƙi, an je Siriya, maimakon a sulhunta su tsakaninsu da 'yan tawayensu, yau wajen shekara 4 zuwa 5 wankin hula ya kai dare, an kasa yi. An je Libya, har yau ba su zauna lafiya ba. Rasha ta shiga Ukraine, zato ake a sati ɗaya za ta gama, har yau ba ta gama ba. Me zai sa ƙasashen musulmi ya zama na kodayaushe sai dai faɗa, sai dai kisa, kuma baya magani? To tunda an jarraba su a wasu ƙasashe an ga ba su bai magani ba, to bai kamata kuma a sake jarraba shi tsakaninmu da Nijar ba, 'yan uwanmu, abokan.